Ga takaitattun labarai daga Eagle 24 TV. Hukumar NUPRC mai aikin sanya ido kan harkokin man fetur a cikin ruwan ta ƙasar nan ta soma shirye-shiryen sauya matsugunnan wasu shugabanninsu daga Abuja zuwa Legas. Wannan na zuwa ne bayan matakin mayar da wasu ma'aikatan babban bankin ƙasa na CBN da sauya matsugunnin hukumar kula da tashoshin jiragen sama ta ƙasa FAN zuwa Legas. Wasu ma'aikatan NUPRC sun bayyana matuƙar damuwarsu kan wannan yunkuri, a cewar su zai shafi yadda suke gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta buƙaci haramta amfani da robobin cin abinci na taƙawe. Majalisar ta ce haramta robobin waɗanda ba sa ruɓewa na da mahimmanci domin kare muhalli da kawar da wasu cututtukan masu alaƙa da sinadarin robobin da ke ɗauke da su. Buhun siminti ya koma naira 13,000 a jihar Enugu. Rahotanni da ke fitowa daga jihar Enugu na nuna cewa buhun siminti ya koma naira 13,000 a wasu yankin jihar, yayin da kayayyaki ke ci gaba da tashin gauran zabi a Najeriya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, TikTok Eagle 24 NG, Instagram Eagle 24 da kuma Facebook Eagle TV Radio. Sannan za ku iya turo mana ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta nambar WhatsApp 09012547326. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24 TV garkuwar al'umma, sai wanda ya tattara ya kuma tace labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Isa Umar Sharaɗa ne sada ni da ku dukkan mu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai ni da na karanto Fatu Abubakar Abdulkadir Gai nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 garkuwar al'umma.